Barka da zuwa tashar tsakar gida.
Sadiya Haruna ta ƙona hotunan aurensa da G-Fresh, ta kuma yi masa wankin babban bargo bayan ya ja kunnen masu hoto da matarsa. Rikicin auren Sayyida Sadiya Haruna da G-Fresh ya ɗauki sabon salo bayan da Sayyidan ta fatali da batun auren da ke kanta, ta ci gaba da sabgoginta da maza yadda ta saba. Wanda shi kuwa ɓangaren G-Fresh ɗin yana ikirarin da igiyoyinsa uku har yanzu a kanta. Da fara sun fara abin kamar barkwanci, inda suke ta yin wasu abubuwa da ke ba mutane dariya kan batun auren nasu, yayin da wasu ma ke korafin sun mai da auren abin wasa.
In koma ko kar in koma?
A'a, kar ki koma.
In koma ko kar in koma?
A'a, kar ki koma.
Na ce in koma ko in zauna?
Muka ce kar ki koma.
Ẹ má pa mí o, sọ́mọ.
We don't need him.
Ah.
Ki mai da G-Fresh. Dan Allah, ki mai da G-Fresh, antina.
Ki mai da ni mana. Dan Allah, ki mai da G-Fresh, anti.
Ki mai da G-Fresh. Dan Allah, ki mai da G-Fresh, antinsa.
Ki mai da G-Fresh. Dan Allah, ki mai da G-Fresh, anti.
Ki mai da G-Fresh. Dan Allah, ki mai da G-Fresh, antin mu.
Ki mai da G-Fresh. Dan Allah, ki tuma.
Sai dai daga bisani sai aka tsinkayi Sayyadan da wani matashi da take kira Mubarak, tana ambatansa da My Love, tana kai shi tana masa siyayya gami da raye-raye da suke da sauransu. A wani bidiyon ma an ganta da tsohon bestinta a mota, shi ma tana bayyana jin daɗin sake haɗuwa da shi har tana gyara masa hula.
Ana cewa na fiye gaggawa, sanki yake sawa in saki hanya ta.
Komai suka ce bar su, soyayya ce, komai kai ya kaina, tabbas ka kyauta.
My love, takalmin ya maka? Shi wannan da ka gwadon ya maka? Ga mana mun zo siyayya da ni da my love ina. Ba sai hi.
Hi, sweetheart.
Za mu je mu maka hasken na, I don't want this set. Jama'a, kun ga wannan katafaren boutique ɗin nan yana nan a Zoo Road. Komin dare idan kuna so ku yi siyayya. Duk abin da kuke so, takalmin maza, oh my God, see this shoe. Ah, wannan half cover yayi kyau. Me sunan boutique ma babana? Eh, Gwanki Boutique. Suna da kayan maza da takalma da irin abubuwa dai na maza, ba sai na faɗa muku ba, kun ga shagon very well. Kuma sannan zan karɓa phone number su zan sa. Idan kana so ka yi siyayya, idan ka shiga garin Kano, ka garzaya ka zo Zoo Road, ka zo wannan katafaren shagon namu, kuma kayan su yana da araha. Me na ce yana da araha? My love, kai yana da araha ko ba da
Sosai, a yana da akwai sauƙi gaskiya.
A zo ko kar a zo?
Ku zo.
Yawwa. Kun ga my love ina ya ce ku zo, Mido ya ce ku zo. So thank you, I love you guys. Ina irin masu kuɗin ƙauyen nan.
Da wannan ake taiwa G-Fresh ɗin tsokaci ya matsayin aurensa yake da Sayyadan, inda ya bayyana tana can tana yawonta da aurensa a kanta, shi ma kuma haka ran da wani daga cikinsu ya gaji ya je ba wa ɗan uwansa haƙuri. Kana a wani bidiyon ya gargaɗi ga masu yin hotuna da bidiyo da matar tasa, inda ya bayyana yana yi wa matar tasa uzuri, ita mace mai ƙaramin tunani, amma masu hoton da ita zai ɗauki matakin shari'a a kansu.
Dan Allah G-Fresh, wai a wanne matsayi aurenku yake kai da matarka, me faru? Matata tana can tana yawonta, ni ma ina nan ina yawo na. Ranar da kowanne ya gaji da yawo a tsakaninmu, sai ɗaya je ba ɗaya haƙuri, me faru? Ko ba gaskiya ba, me faru? Ita tana can da igiya uku tana yawo, ni ma ina nan da igiya uku ina yawo. Kagan aka haɗa igiya shida nawa kenan? Wace ce Aisha ce take ta rubuta ne? Kin gan aka haɗa igiya shida kenan, me faru? Gaskiya annabi yayi gaskiya. Annabi yayi gaskiya. To, wannan jan kunne ne. Kukan kurciya ga mai hankali bayani ne. To, kuma gidan yari da prison akwai space. Yawwa, duk wanda yake kwaɗayin shiga gidan yari akwai space. Yawwa, Akwai guri da za a yi abin nan, akwai space. Duk wani wanda yake in mutum yana cin ƙasa ya menene ne ake cewa, ba ma wannan maganan ba. Abin da nake so in ce shine duk wasu wanda suke bin matata, na ɗauki matata irin hankalin mace ne da ita. In kai har kana namiji ka san matata ce, matar aure ce, gwan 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 gwan, kuma ka je kana bidiyo da ita, ko da ta ce ma an ka san abin da kake yi, ko ta ce maka my love, ko ta ce maka waye, kai za ka iya stopping ɗinta. A mutum wanda ya san abin da yake kenan, wanda ni ba zan yadda in yi haka da mata wani ba. Kai ko kai hirar da nake da mata wani ma, na san mata aure ce, in dai ba hirar wannan ba, bana ma irin deep, not deep down. Amma har mata aure ta ce maka eh, all the same, in ita ta gaya maka haka, ni ba zan kai mata ta ƙara ba fa. Ni ba zan kai mata ta ƙara ba, saboda na ɗauke ta mace mai ƙaramar ƙwaƙwalwa. Amma kai da ka biye, to billahi lazi kowaye kai, in kuɗi na zai ƙare in ba sai na buga mutum a kotu ba, Allah ya tsina. Ba taɓa ganin ɓacin raina ba dama ko? To kada a ga ɓacin raina. Yawwa, ni akan right ina, akan halak ina nake magana. Akan kuma halak ɗina in nace zan yi faɗa duk duniyan nan, duk kotun duniyan da zaka kai ni nafi ƙarfinka. Yawwa, so kowa ya kiyaye kansa. Duk wasu wanda suke tare da ita take bidiyo da su, su janye jikinsu, su janye jikinsu. Ni ba zan kai matata ƙara ba, saboda matata ce kuma soyayya ce ta haɗa mu. Shi yasa ba zan taɓa iya kai matata ƙara ba. Ƙaran me zan kai matata? Ai ni matata abin tausayi ce a wajena, abin in tarairaye ta ne, abin in lailaye ta ne. Ba wai abin wayan kai ta ƙara in kai, sai dai in kai ƙaton kuntigin mahaukacin da ta yi bidiyo da shi take cewa hey baby my love waye, to kai da akan ka zan ƙare. Yauwa, gidan yara akwai space. Kuma kotu, ni duk kotun da take Najeriya, kai duk kotun da take duniya, babu kotun da zan yi magana. Magana ta is worldwide, is global. Kuma ba na yin magana sai na san ina da ƙwaƙƙwarar gaskiya mai faru. So be careful.
Da jin wannan sai da ta fito ta yi dogon live inda ta wanke shi tas gami da faɗa wasu sirrukan zaman nasu da sauran terere da ta yi masa, wanda ke nuni da ita fata ƙuna ba ta tsoron ƙauri.
There was a time da na tada shi a Bristol. Ewo me. Wace celebrity ne suke aure suke kama Bristol? Shine the most expensive hotel in Kano State. Kowane kwana ɗaya ƙaramin ɗaki na kama mana 76,000, haka muke kwana. Wallahi na tada shi yayi sallah, wai ban bashi haƙƙinsa ba. Shi ba zai tashi yayi sallah ba. Wallahi ƙarfe 6 wannan abin idan na mishi sharri ko na mishi kage, Allah ya biya mishi haƙƙinsa. Na ce ka bari test result ɗinmu ya gama fita, ka san lafiyan ka in san lafiya na tukuna a yi duk wata harkan zalmalulu da za a yi a yi.
Kai anti.
Eh mana.
Ba ka jin kunya ta ki ta wannan magana, ni ina jin kunya ki ko ba haka bane?
Kai, I see shege for this man, I know.
Ina jin kunya ki nake ji kina wannan magana.
I have to ina ta enduring ɗin shi, ina ta enduring ɗin shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajini fi musibati.
Wallahi ka fita harka na, ka je ka nemi aikin yi. Kar in zama maka, ko da yake baka da sana'a. Baka da sana'a, shi yasa ka ɗauka magana na ya zama topic ɗinka. Duk bidiyon ka you are referring to me. Amma da kai mahaukaci, wance ya tambaye ka a comment section, ne fa sun kawo ta kunna mana AC, wallahi gumi nake.
Cewa dole ki gobe kina ta wani.
I see shege for this man hannu. Na ce zan gyara abuna zan samu lada. Allah bai bani ikon gyara ba, amma na san Allah ya bani kyakkyawan niyya. Gyara properly. In za ka lura tun ya haɗu da ni ya fara sa kaya mai kyau. Ya canza. In zan yi sallah sai yayi. In zan yi azumi wallahi sai yayi. Wallahi it's not good what he is doing to me, that this girl. I have been overlooking it. Allah ba wasa ba yaya Usman. I have been overlooking it. Amma baka da topic kullum sai nawa. Mutane su zama da kai mahaukaci a comment section. Mutane yara ne fa. Idan kake duba wallahi da za mu kalla masu yi mana comment at times ba. Wallahi da ranmu ba zai ɓace ba.
Yara ne fa wanda ban san ciwon kansu ba, in ji Hadiza Gabon da faɗa, ku sa datan 200 ku zo ku zage mutum. Yara kanana fa sai su yi mishi comment. G Fresh, ya zancen maganin aurenka da Sayyada Sadiya Haruna? Shi kuma sai ya kafa bidiyo. Hey, ai mata ta ce. Matan da wata 6. Getting to 6 months. Baka mata ta ce. Mata ta ce. Mata ta ce. Ka san kana so na? Ka san za ka rufa min asiri? Ka zo kai mun wannan abun a social media, to bari in ga. Hey, ai mata ta ce. Matan da wata 6. Getting to 6 months. Baka mata ta ce. Mata ta ce. Mata ta ce. Ka san kana so na? Ka san za ka rufa min asiri? Ka zo kai mun wannan abun a social media, to bari in gaya maka, Sadiya ta san kanta. Ni ko da kawa na yi fada ba ma koma, sai dai a shirya a gaisa hai hai, saboda gaba babu kyau.
Ana ta masa murna, yana ta yaƙewa.
Wallahi ka gan auren mu, ka gani da shi yanda muka yi kyau. Ni do ba jiya jiya nake nuna maka wani bidiyo na ni da shi ba, yanda na zama da shi mutum. Ya sa garin shi, ya sa expensive kayansa da hulansa. Na sa kaya na 2.5 million. Ya zo ya mun hogi. Dan Allah, ya kaga yadda muka dace, yanda muka yi kyau.
Kamar a
Kamar abin alkhairi. Ashe mutumin ka da biyu ya shigo. Ya ce yana da kuɗi, to an yi auren. Ka ciyar da matanka, ka kasa ciyar da mata, ka gudu da kafanka. Da kafansa fa ya gudu ya bar gidan nan.
Da ɗan jarida ne ni, da na yi tambaya.
Wallahi ka yi tambaya.
A'a.
Wayannan hotunan gabaki ɗaya. Sorry. Bari nuna muku wani hoto. Bari nuna muku wani hoto. Dan Allah ku yi recording. Ko mai hoton ma ina da namban shi. Zan kira shi a waya idan na yi sharri ne ko na yi karya, in ya rufa mu asiri shi ma Allah ya isa. Kun gan hotunan mun nan? Kun gan 16 of June? Kun gan ga mai sunan hoton, ku je ku yi searching din shi. Romantic photography. Kun ga wannan hoton? Kun ga ɗaya a nan gurin? Bari nuna muku ɗayan. Kun ga ɗaya a nan gurin? Mido, baka taba shiga cikin bedroom ɗina ba, amma yau ni na baka permit ka shiga. A cikin ƙarƙashin gado akwai hotuna da enlargement aka ka kwaso mini. Zan baku labari ne. Mun je gurin hoto, shi ya ce yana so, na ce mu yi abu mu private saboda makiya. Ya ce yana a ƙarƙashin gado za ka gansu guda uku, ka kwaso su. Eh, komai na da evidence nake. Kun gan dai, ku je ku yi searching din shi a Instagram ko tsaya, bari in gama magana. Eh, na mishi talla saboda yaron yana da kirki. Ai zan gaya muku me yama yaron ne. Ai bari in gaya muku, munafiki ne, kanin shedan ne. He's just pretending ne a social media. Allah, amma kuma sai ya bayyana wa duniya ko wane ne shi. Na rantse maka da girman Allah. Wallahi ina so mi auren mu privately. Ba na son biki, shi yasa a ranar bikin na wuce aikin hajji. Amma mutumin nan son da ya ƙoƙari ya convincing ina, muka je muka tara makiya da masoya a gurin dinner mu. Auren mu ya zama topic of the day. Abin ya dinga trend yadda kasan 'ya'yan shugaban kasa. Wai dukkan mu 'ya'yan talaka ne, jikan babu. Wallahi na je gurin mai hoton nan, ya sa mai hoto ya yi hotuna masu kyau kyau, ya yi frame. Wallahi bai ba ma mai hoton nan ₦5 ba, ni na ba ma mai hoton nan 150,000. Bari nuna muku wani hoto. Dan Allah ku yi recording. Ko mai hoton ma ina da namban shi. Zan kira shi a waya idan na yi sharri ne ko na yi karya, in ya rufa mu asiri shi ma Allah ya isa. Kun gan hotunan mun nan? Kun gan 16 of June? Kun gan ga mai sunan hoton, ku je ku yi searching din shi. Romantic photography. Kun ga wannan hoton? Kun ga ɗaya a nan gurin? Bari nuna muku ɗayan. Kun ga ɗaya a nan gurin? Mido, baka taba shiga cikin bedroom ɗina ba, amma yau ni na baka permit ka shiga. A cikin ƙarƙashin gado akwai hotuna da enlargement aka ka kwaso mini. Zan baku labari ne. Mun je gurin hoto, shi ya ce yana so, na ce mu yi abu mu private saboda makiya. Ya ce yana a ƙarƙashin gado za ka gansu guda uku, ka kwaso su. Eh, komai na da evidence nake. Kun gan dai, ku je ku yi searching din shi a Instagram ko tsaya, bari in gama magana. Eh, na mishi talla saboda yaron yana da kirki. Ai zan gaya muku me yama yaron ne. Ai bari in gaya muku, munafiki ne, kanin shedan ne. He's just pretending ne a social media. Allah, amma kuma sai ya bayyana wa duniya ko wane ne shi.
Na rantse maka da girman Allah, wallahi ina so mi auren mu privately. Ba na son biki, shi yasa a ranar bikin na wuce aikin hajji. Amma mutumin nan son da ya ƙoƙari ya convincing ina, muka je muka tara makiya da masoya a gurin dinner mu. Auren mu ya zama topic of the day. Abin ya dinga trend yadda kasan 'ya'yan shugaban kasa. Wai dukkan mu 'ya'yan talaka ne, jikan babu. Wallahi na je gurin mai hoton nan, ya sa mai hoto ya yi hotuna masu kyau kyau, ya yi frame. Wallahi bai ba ma mai hoton nan naira 5 ba, ni na ba ma mai hoton nan 150,000. Mun je gurin hoto, shi ya ce yana so, na ce mu yi abu mu private saboda makiya. Ya ce yana a karkashi ku. Munafiki ne, kanin shedan ne. He's just pretending ne a social media. Allah, amma kuma sai ya bayyana wa duniya ko wane ne shi. Na rantse maka da girman Allah, wallahi ina so mi auren mu privately. Ba na son biki, shi yasa a ranar bikin na wuce aikin hajji. Amma mutumin nan son da ya ƙoƙari ya convincing ina, muka je muka tara makiya da masoya a gurin dinner mu. Auren mu ya zama topic of the day. Abin ya dinga trend yadda kasan 'ya'yan shugaban kasa. Wai dukkan mu 'ya'yan talaka ne, jikan babu. Wallahi na je gurin mai hoton nan, ya sa mai hoto ya yi hotuna masu kyau kyau, ya yi frame. Wallahi bai ba ma mai hoton nan naira 5 ba, ni na ba ma mai hoton nan 150,000. Baje mun hoton a kasa nuna su ko na su ma zan yi anjima. Magana ne kawo magana. Jama'a, ku tsaya ku kalli hoton. We go open our nyash. Kar ka daina zance na. Kun ga wannan hoton ɗaya? Abin da ya sa na manna a falo na saboda ni ce ni ɗaya a kai. Kun gan ɗaya ba? Kun gan biyu ko? Kun gan ga mai sunan hoton. Ga mai tsayin, ga wanda ya yi hoton, Romantic Photography. Ku je ku yi searching din shi, ko ku je ku tambaye shi, ko yan jarida ku je ku yi interview din shi, ku ce abin da Sayyada Sadiya Haruna ta faɗa gaskiya ne ko karya. Romantic Photography, in ka rufa min asiri, Allah ya isa ban yafe ba, sannan in ka min sharri ban yafe ba, ka faɗa gaskiya. Bari nuna muku sauran hotunan. Ban yafe ba, ka faɗa gaskiya. Bari nuna muku sauran hotunan. Kun gan? This is the third picture. Kun gan? This is the fourth picture. Me kuka gani? Same name. Me kuka gani? Same name. Ga na biyar. Baba gana, zo ki fitar mu hoton nan kona su.
Banda frame ɗin.
Duk zan kona. Ni na ɗauka yaron nan, he has been disturbing me. Tsaya mu ga magana. Me hoton nan ya dinga damuna. Abin da ya sa na ji tausayin mai hoton nan abu guda ɗaya ne. Saboda da muka je gurin shooting nan, saboda ƙaunar da mai hoton yake min, sanda ya ɗauka kasidodina yana mana shooting ɗin hoton nan, wallahi kasida na ne yake sa. Kawai sai na ɗauke shi a matsayin matsoyin manzo. Da ya kira ne yake min complain akan G Fresh, na ce turo mu akan number ka, na tura mishi naira 150,000. G Fresh har yau bai bashi ko sisi ba, kuma kuɗinsa ya fi haka, saboda akwai ai normal wanda aka yi posting na waya, akwai kuma irin na paper, sannan akwai wannan frame ɗin nan da na nuna muku gabaki ɗaya. Sanda na ɗauka romantic, gashi nan, bari in kara haska muku. Kun gan shi? Romantic Photography is the best. Yana da kirki sosai yaron. Kawai dai ba dan sassan shi ba ne sosai. Ga hoton guda ɗaya, guda biyu, guda uku, ga na hudun, ga na biyar. Sanadiyan da bai bashi kuɗi ba, he want to, how will I say ne ma? Irin kamar he want to eat the money that he did not work for it. Wai kuma he still asking the guy, wai yaron ya kawo mishi hoton. Ya ce wallahi sai da ba zan kawo mishi ba saboda ke kika bin kuɗi. Yaron ya kawo hoton. Akan G Fresh, na ce turo mu akan number ka, na tura mishi naira 150,000. G Fresh har yau bai bashi ko sisi ba. Kuma kuɗinsa ya fi haka. Saboda akwai ai normal wanda aka yi posting na waya, akwai kuma irin na paper, sannan akwai wannan frame ɗin nan da na nuna muku gabaki ɗaya. Sanda na ɗauka romantic, gashi nan, bari in kara haska muku. Kun gan shi? Romantic Photography is the best. Yana da kirki sosai yaron. Kawai dai ba dan sassan shi ba ne sosai. Ga hoton guda ɗaya, guda biyu, guda uku, ga na hudun, ga na biyar. Sanadiyan da bai bashi kuɗi ba, he want to, how will I say ne ma? Irin kamar he want to Eat the money that he did not work for it. Wai kuma he still asking the guy, wai yaron ya kawo mishi hoton. Ya ce wallahi sai da ba zan kawo mishi ba saboda ke kika bin kuɗi. Yaron ya kawo mu hoton. Ko na si yanzu nan za a je a yi. Magana ne ka magana, ban ma san magana zai zo ba. Yanzu na cire hoton, na ma manta saboda a ƙarƙashin gado na sa su. Duk abin da zaka ce ba za ka yi shi domin Allah ba, to kana ruwa. Saboda a ƙarƙashin gado na sa su. Duk abin da zaka ce ba za ka yi shi domin Allah ba, to kana ruwa. Sadiya ce yari, Sadiya, please don't burn it. I will burn it, my love. I've burn it because har jibi I did not tell you the real story, what happened to my marriage. You people just hear his own side. His own side of the story ma is not clear.
Sai da Allah raina ya ɓaci.
Na yi shiru haƙuri. In ka gan kuɗin da na kashe a bikin nan, Bashir, ba sai an gaya maka ba. Amma bawan Allah ne ya ce wai ya kashe mun kuɗi. Dan Allah, ina akwatin da ya mun, baba gana, ina kayan lefen da ya mun?
Da gani da inu.
Ka samu mace celebrity kamar ni mai sana'ata, in wata ce ne take ji da kanta ma, wallahi kanwata ta ce, "Anti, da na gan kika aure shi, wallahi na yi mamaki ken da kike da tsafta. Ni da na gan shi kyankyaninsa nake ji." Wallahi ummin mu haka ta faɗa, ta ce wallahi kankani yake bani. Na ce zan gyara abuna. Haka na ce zan gyara abuna, ko ma menene zan gyara shi. Mido, da na nuna maka bidiyon auren mu, bai baka sha'awa ba jiya? Yanda na gyara shi kafin mu tafi gurin auren nan, su MSK shaida ne. Sanda na mishi warning kamar yaro ƙarami, haka na aje shi. Bari in hasko muku Mido, muku wani akan Mido. Ina zuwa ko gani. Kai shaida ne sanda na ce, "G Fresh, G Fresh, kar ka mun wawanci a gurin dinner. Respect yourself, calm yourself, ban da haya haya, ban da respect yourself, ban da wasan banza." Ka ce mun Ce mun to sweetheart.
To sweetheart. To sweetheart.
To haka yi. G Fresh, me na ce? Sai ka ce ban da wasan banza.
Ban da wasan banza.
A'a, ba dari. Ku yi haƙuri, sorry, ana kira na ne. Idan kana mishi faɗa, sai yayi sai yayi wa sai kamar yana jin ka, amma a banza. G Fresh, ka dinga sallah akan lokaci. Zai ce to. Ka ga ka zauna nan, ku yi haƙuri, ana kira na ne. Anti Jamila, ki yi haƙuri, ba zan picking ɗin call ɗinki ba. G Fresh, za mu je gurin dinner nan, kar ka man hauka.
To.
Za ka ce to sweetheart.
To sweetheart.
Trust me, sweetheart, haka za ka ce.
Trust me, sweetheart.
G Fresh, kar ka mun hauka. Sai ka ce trust me, sweetheart.
Trust me, sweetheart.
Ban da haya haya, ban da marke ba, ka daina. Respect yourself. You are now a grown up man. Kana da yaro mai 13 years, kuma yanzu ka yi aure. Wannan kananun wandon ka daina sa, ka ji?
To sweetheart.
To I love you, baby. Sai na mishi kiss.
Love you too.
Gurin aure kawai na ga mutum akan tebur ya zage yana cin abinci, wai shin yunwa yake ji? Mu amma tafiya na Saudiya, ai ka san menene? Bashir, tafiya na Saudiya ne da aka yi auren. Ka san da ana auren da na tafi Saudiya, shi ya bata komai. Na je ne sati 3. To wannan sati 3 ya dinga gantali, ya je gidan su wa'e, ya je gidan su maman Bomboy, a yi girki a bashi. Na ce maka kuma suka hura mishi kai kafin dan ai ce mishi suka yi, me yasa ta tafi? Ai wallahi da sai da ta san darajar aure da ba za ta tafi Saudiya ba. Sai ce ai ita bata da, sai ita ta ce ke cewa ai ita bata damu da namiji ba ne. To ina so idan ta zo ka yi ƙoƙari ka raba ta da yan reno saboda lesbian suke yi. Yan reno, kina gidan nan, kin san an yi maganan nan, duk da cewa bana shiri da ke. Idan gaskiya ta zo zan faɗa akan mutum, idan kuma aka san haka ta zo zan faɗa akan mutum. Wallahi yan reno, she's a very nice person. Let's tell ourselves the truth. Yan reno da na ganta sai ce ai ita bata da, sai ita ta ce ke cewa ai ita bata damu da namiji ba ne. To ina so idan ta zo ka yi ƙoƙari ka raba ta da yan reno saboda lesbian suke yi. Yan reno, kina gidan nan, kin san an yi maganan nan, duk da cewa bana shiri da ke. Idan gaskiya ta zo zan faɗa akan mutum, idan kuma aka san haka ta zo zan faɗa akan mutum. Wallahi yan reno, she's a very nice person. Let's tell ourselves the truth. Yan reno da na ganta kafe bidiyo ta ce, "Sadiya Haruna, zan ci durin uwarki kun da sanda kuka ransa da Kur'ani kuka yi aure." I was so shocked. An can kai karanta, na ce ba zan kai karanta ba, ba yin fita ba ne. Don wannan maman Bomboy kanwar shedan ce ita ma. Typical! Ita ta hure mishi kunne gaba ki ɗaya a kaina.
Ai gidana. Kai, Allah ya raba mu da auren social media. Allah ya raba mu da auren celebrity. Tufiya kwa, God forbid bad thing. To ke sayyada, wannan maganan da kike wa ya gaya miki? Wallahi Alhassan shi ya gaya min da bakinsa. Da ya tashi gaya min kuma, da ke ya haɗa dangi da shedan, sai ya ce wai Abba ne ya gaya masa. Wai ina cewa wai ni bana zina, ina cewa ni bana iskanci saboda ina sana'ata. To ke sayyada, wannan maganan da kike wa ya gaya miki? Wallahi Alhassan shi ya gaya min da bakinsa. Da ya tashi gaya min kuma, da ke ya haɗa dangi da shedan, sai ya ce wai Abba ne ya gaya masa. Wai ina cewa wai ni bana zina, ina cewa ni bana iskanci saboda ina sana'ata, namiji bai isa ya bani kuɗin da Allah bai bani ba, amma ai ina lesbian, na ci yan reno, na ci Fadila, na yi waye, na yi waye. Na ce Abba ne ya gaya maka haka? Wai eh. Sanda muka na zo na haɗu da yan reno, yan reno ta gaya min maganan a faranti. Ta ce amma na san halinki da zuciya, kar ki ce komai. Na ce to. Ina barin gidan, ban san me ta bar ma yan reno ba. Anya yan reno ba ta yi shaye-shaye ba a ranar, duk da cewa na yi mata kyakkyawan zato ba ta shaye-shaye. Yan reno kawai na gamfa ita fa ta kawo min asalin gulman maganan fa. Ta ce wallahi cin da Abba ya rantse miki kuma ka san me sai ya kira Abba. Abba bai san ana live ɗin nan ba, amma sai na kira shi. Ka san me ya gaya ma Abba? Kar ma ka ce haɗa bakin na kira Abba na sa hands free. Ya ce Abba, ka taimaka min ka roki Sayyada ta zo mu yi dinner nan don Allah in yake talauci. Ya ce Abba, ka taimaka min ka roki Sayyada ta zo mu yi dinner nan don Allah in yake talauci.
Wato ya ita
Eh, wai so yake yake talauci. Dan Allah ku yi shiru, ku yi shiru ku ji in kira Abba. Ku yi shiru, ku yi shiru. Abba. Abba. Sallallahu alaihi wasallam, ka ɗaga muryanka, bana jin ka sosai.
Annabi na.
Dan Allah, jiya ma me ma ka ce wai mutum in ya gaya maka da muke hira, wai ka taimaka ka sa ni a yi dinner ya yake menene ma?
Ban je ki ba.
Kana ji na?
Ina jin ki da annabi na.
Lokacin da ka haɗa relationship.
Yawa, na gane ku ba, kina ma faɗa na gane. Sana ki ce lokacin da ya bugo mun wa muna gulmanki.
Yawa la kaga Abba in yayi laifi yana burge ni, ya san yayi laifi, ya ce muna gulmanki. Ai na ce kai ka jawo kanta. Ai relationship suka fara da G-Fresh, sai ya barke mishi, sai G-Fresh kuma ya nuna mishi ya fi shi makirci. Don Allah me ya faɗa maka?
Wallahi ce min ya ce Abba, dan Allah dan annabi ka taya ni yaki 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 talauci. Allah ka taya ni yaki da talauci. Allah ya ce Allah ka taya ni yaki da auren. Dan Allah dan annabi ka taimaka.
Wayo ni wallahi gashi ma ya kama ni wannan maganan kutumar. Sai an ji mun jama'a. Wai a taya shi a yake talauci. Ina Saudiya ba suka haɗa relationship da Abba. Kun ga abin da yasa na goye bayan Abba, saboda na tausaya wa Abba. Kun ga abin da yasa na goye bayan Abba, saboda na tausaya wa Abba ne. Amma Abba shi ya jawo kansa. Ka san na tsana wannan abin, ka zo ka haɗu da mutum a gidana, ku zo ku haɗa wani kawancan da ban sani ba. To haka suka yi da shi, da G-Fresh da Abba. Sai suka haɗa kawancan da ban san me suke ba, suna da namban juna, suna communicating.
Ai ko ni ban da namba.
Sai G-Fresh ya ce ya nuna ma Abba kuma ya ce ni kanin shaidan ne, na fi ka iskanci. Ya yi amfani da Abban wallahi. Ai ko da muke hira da yan Freedom Radio, sai suka tambaye ni, to menene tsakaninki da Abba, me zaki ce? Wallahi ina gefe na, ya ce ta annabi ki ce ni na jawo kaina.
Jiya na tsaya na ji abin da ya bata min rai. Dama na yi gudun Haɗu da su.
Kan ranka ya ɓaci.
Ai abin ne ni kin ga duk waɗannan abubuwan.
Anti Jamsi, wannan matan ta yi ƙoƙari a lamarin aurenmu. Tun ba a san komi a social media ba, wata Jamsi a Saudiya tana ta struggling, sayyada ta kira ni, ta kira shi, ta yi waye, ta yi menene. Har akwai wani wai inda ya bai da lafiya, shi ma voice note in yana ina ne.
Yi menene? Har akwai wani wai inda ya bai da lafiya, shi ma voice note din yana ina ne? A kira min matata, ban da lafiya, matata ina bukatan ta. Ni na gudu na bar gida gida kaina, amma yanzu kuma ban da lafiya, ba mai kula da ni. Jamsi, ki kira min matata. Akwai voice din. Jamsi, ki kira min matata. In ji mai Suleiman, me wannan kamar dan akuya? Jamsi, duk wannan ƙoƙarin da Jamsi take yi, at the end of the day da ya je ya samu Jamsi a wani gida a life tana faɗan gaskiya cewa Jamsi ya yi, Jamsi mahaukaciya ce, tana shaye-shaye. A Saudiya ina ta gan kayan shaye-shaye? Kuma sai ka ga matan nan in real life, very calm and humble, very respectful woman, very matured woman. Ya zage ta. Na ce all this while wey Jamsi dey try ta ga an gyara rayuwar auren nan. Ka san me yasa ne abin yayi nisa? Akwai voice note din. Na ce mishi ka yi haƙuri. Ka gan ka ce wasu Oga Amsar zan kashe ka. Jama'a, bari in sa muku nan. Ki ɗauko ni please. To bari in ɗauke ki, amma bari in sa wannan voice note. Ina Bluetooth ɗin? Bari in sa wannan voice note. Jama'a, za ku san na yi ƙoƙari. Duk wanda ya san ya zage ni a wannan lamarin auren nan ba, if you know the true story, sai ka tausaya mun kuma sai ka nema in yafe maka.
Enter to Bluetooth.
Sai na sa muku wannan voice. Bari Jamsi 5 ita, bari in sa maka ka ji kai ma ka ji gulma. Na ce bari ma faɗa kafin nan wannan. Na ce cin da ka ce zan kashe ka, bari ma faɗa kafin nan wannan. Na ce cin da ka ce zan kashe ka, ban kore ka ba, kuma ka ce na yi maka haka. Ka yi zaman ka a gidanka, in yi zamana a gidana. Duk lokacin da kake da buƙata na, ina garin Kano, ina da mota, babu kofi a Kano, ko ƙarfe 2n dare ne zan je gidanka. Saboda ka gan kar ka zo ka mutu a gidana, akwai shaidu biyu, Oga Amsar da MSK. Ka ce zan kashe ka, to a yi haka. Sai MSK ce ka yi haƙuri, a yi haka. Sai daga baya sai yake gaya ma MSK, MSK, me yasa sai da za ta ce mu in zauna a gidana, ita ta zauna a gidanta? Ya ce kaga ran Sayyada ne ya ɓace, kai ka kore kanka, ka zo ka ce ta kore ka. Ka yi haƙuri, in dai Sayyada ne zan lallaɓa ta. Wallahi wannan rayuwan da take cewa ka yi a gidanka, ta yi a gidanka, wataran wata rana in ma kuna rayuwar aure ciki zai shiga, za ta yafe maka, za ku koma zama a guri ɗaya, amma ka bi komai a hankali. Sai ya ce mishi to bari in sa muku voice note ɗin ku ji. Duk abin da zan faɗa da evidence nake yin sa. Masu screen recording, dan Allah kar ku fasa. Dan Allah ku fara. In kuma ba ku da data in sa muku. Ya Allah, a ina ne screen recording ɗin nan yake? Wayyo Allah na, kadde a kadde a ce.
Shi ɗauke wayan nan sati
Tsaya, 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 a'a.
Sati 2 kenan wallahi. Kuma zuwa zan mai da ita ba sai bayan an gama wannan sabon.
Kutumar uba, ai ba zai yiwu ba ku gan kamar na muku ƙarya. Dan Allah jama'a ku tsaya. Wannan voice note ɗin da zan sa muku nan yana iPhone ɗina ne. Bari in tura shi yanzu na a Samsung ɗina zan sauka. Ga wanda yake so ya ji voice note ɗin nan, minti 1 ya yawa. Ina tura shi zan kara hau live ɗin nan in sa kuma zan ɗauka. Masu screen recording, ku yi haƙuri, babu a wannan wayan. Sai ya zo yake ba mu Abba haƙuri, aka yi agreement, aka yi signing, ko sunan Abba aka ce kar ya kama. Kuma idan ka cika shege ka kira sunan Abba, ka san an yi haka da kai a kotu. Yan bala ja'u sai dai su ziga ka su hure maka kai. Ni yanzu lokacin da nake faɗa da wayannan mutanen, oh Sadiya, eh you ta menene menene, yanzu ba da faɗin ake yake ni da shi ba, da pass ina ake yake ni da shi ba. Ai wannan abin dukka zai zo ya dame shi a future ne. Da ya je Niger ya haɗu da shugaban kasa, su Ali Nuhu, su Ado Gwanja, su Adam A Zango ba sa zuwan ne har su gan shugaban kasa. Wannan me ne, Zudu ne ko me za me ne sunan shugaban ƙasar su da aka saukar da shin nan? Bazoum. Yawwa, an taɓa kalubalantan su saboda me? Sun kama mutuncin kansu, ba su da abin faɗe. Amma ya nuna wa duniya shi ɗan daudu ne, ya nuna wa duniya shi ne shugaban 'yan marke, ya nuna wa duniya shi ɗan iska ne. 'Yan Nijar suka yi ta ya za a yi ɗan iska ya zo ya ga musu shugaban kaza. Ni na zace ma ya je ya kalla shugaban kasan ma zai dawo. Biyu ne. Ka ga na farko, ni ban kore ka a gidana ba, kai ka ce za ka tafi, ka je kai min sharri da ƙage, ka ce na kore ka ƙarfe 2. Na biyu kuma ka ce na ɗoka uka zan kashe ka. To ka gan kar tsautsayi ya zo ya faru ka mutu, su Oga Ansar, su MSK shaida ne, za su ce daman Sayyada Ta taba ɗauka uka ta ce za ta kashe G-Fresh. Ni kuma wai ka san ba mu yi haka da kai ba. Baka isa ka kalla kwayan idona ka ce na ɗauka wuka ba. Duk ƙaryan mutum bai isa ya faɗa a bayan idona ba, kuma a gaban idona ya kara kallon idona ya ce na yi. Wa'annan abun ka san kayi min sharri ne, kayi min kage, ni babu ruwana, ban nema ka bani haƙuri ba, ni na fawwala wa Allah komai. Shi sunnan ma'aikin Allah babba ne gare shi, saboda aure ne kaɗai zai mutu. Ka ji ko makiyinka ne za ka ji babu daɗi ka gurguzu. Kuma a nema wannan solution. Ni na riga da na yi maka riga da wando da duk wani ɗan adam zai mabawa a duniya.